A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani rahoton bincike na cibiyar nazarin tattalin arziki da zaman lafiya ya ayyana ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso a matsayin yankin da ya fi ko ina fama da ta'addanci a duniya a shekarar da ta gabata. To sai dai rahoton ya haifar da ra'ayoyi mabambanta.
Akwai hari guda biyu wanda ba su tabbata ba.
Manya-manyan ƙwararrun sojawan waɗanda da su ne ke kokowa da ta'addanci suka dawo a cikin ofisuka, suka bar yara sojawa waɗanda ba su da ƙwarewa.
To akan wannan ne muke fatan idan mun buɗe layukanmu na tarho za ku kira domin bayyana ra'ayoyinku kan yadda kuke ganin gwamnatocin soji ko kuma na dimokuraɗiyya suke tunkarar sha'anin yaƙi da 'yan ta'adda. Lambar ita ce 202-980-6850. To amma kamin nan bari mu soma da labaran duniya tukunna.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kotun Duniya ta ce Sudan ta maka haɗaɗɗiyar Daular Laraba a kotun ƙasa da ƙasa bisa zarginta na baiwa mayaƙan ƙungiyar sa kai ta RSF makamai da kuma take haƙƙinta a ƙarƙashin yarjejeniyar kisan ƙare dangi dangane da hare-haren da ake kaiwa a yammacin Darfur. Wani jami'in haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a wata sanarwa da ya aiki wa kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za ta nemi a yi watsi da ƙarar nan take, wadda ta ce ba ta da wani tushe a shari'a. Ma'aikatar harkokin wajen Sudan bata amsa buƙatar jin ta bakinta ba, amma jami'an Sudan sun sha zargin UAE da goyon bayan ƙungiyar ta RSF, abokan hamayyarta a yaƙin basasan da aka shafe kusan shekaru 2 ana yi. Zargin da UAE ɗin ta musanta, amma ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya da 'yan Majalisar Dokokin Amurka sun ce akwai sahihanci. A yau Alhamis ne ƙungiyar Taliban ta Afghanistan ta yi kira ga makwabtanta Pakistan da Iran da su yi haƙuri da 'yan gudun hijira Afghanistan da kuma bin tsarin da aka gindaya don komawar su gida da kuma la'akari da ƙalubalen tattalin arzikin Afghanistan. Pakistan da Iran sun mayar da 'yan Afghanistan sama da miliyan 2.700 zuwa ƙasar su tun bayan yaƙin shekaru 20 da Amurka ke jagoranta a Afghanistan a watan Agustan shekarar 2021. Maulawi Abdulkabir, mukaddashin ministan 'yan gudun hijira na Taliban, ya gana a lokuta daban-daban da Ubed Ar-Rahman na zamani, jami'in kula da harkokin Pakistan a Afghanistan. Sannan kuma da jakadan Iran a Afghanistan Alireza Baghdali a Kabul. Ƙungiyar Hamas ta Amurka ta ayyana a matsayin ƙungiyar ta'addanci ta faɗa a yau cewa barazana daga shugaban Amurka Donald Trump na baiwa Isra'ila ƙwarin gwiwar ficewa daga yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Waɗannan kalaman na zuwa ne kwana guda bayan da Trump ya ce za a ga mummunan sakamako muddin Hamas ba ta sako sauran mutanen da ta garkuwa da su ba a Gaza. A dandalin sadarwa na Truth Social, Trump ya bayyana cewa ku saki dukkan waɗanda aka yi garkuwa da su a yanzun nan, kuma ku mayar da dukkan gawawwakin mutanen da kuka kashe ko kuma taku ta ƙare. Manyan jami'an diplomasiyar Amurka da na Kanada sun gana a wata tattaunawa akan harkokin kasuwanci yayin da shugaban Amurka Donald Trump ya jinkirta ƙarin wani sabon harajin kashi 25 akan shigo da motoci daga Kanada da Mexico. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce sakataren harkokin wajenta Marco Rubio da ministan harkokin wajen Canada Melanie Joly sun yi tattaunawar haɗin gwiwa kan ƙalubalen tsaron iyakoki da cinikayya da juna da kuma wadatar tattalin arziki. Sakatariyar yada labaran fadar White House ta shaida manema labarai cewa Trump ya tattauna da manyan jami'an kamfanonin kera motoci na Ford da General Motors kafin ya bayyana jinkirta harajin. Ta ce Trump ya buƙaci masu kera motocin da su mayar da ayyukansu daga Mexico da Canada zuwa Amurka domin kaucewa harajin baki ɗaya. Jami'an Koriya ta Kudu da kafafen yada labarai sun bayar da rahoton cewa akalla mutane 15 ne suka jikkata lokacin da wani jirgin yaƙin ƙasar guda biyu suka kai hari bisa kuskure a wani ƙauye mai yawan jama'a yayin atisaye a yau.
Jami'an ma'aikatar tsaron ƙasar sun ce jiragen yaƙin ƙirar KF-16 guda biyu kowannensu ya harba bama-bamai ƙirar MKBE masu nauyin kilo 500 guda huɗu a wajen wani wuri da aka keɓe yayin wani atisaye da aka yi misalin ƙarfe 10 na safe agogon ƙasar. Jami'ai sun ƙara da cewa jiragen yaƙin na gudanar da atisayen haɗin gwiwa ne da sojojin Amurka a kusa da kan iyakokin ƙasar.
To, labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Wani rahoton cibiyar nazari da binciken tattalin arziki da zaman lafiya ta Institute for Economics and Peace ya ayyana ƙasashen Mali da Niger da Burkina Faso a matsayin yankin da ya fi ko ina fama da ta'addanci a duniya a shekara ta 2024. A cewar rahoton, daga cikin mutane 7,555 da aka kashe sanadiyar wannan al'amari a bara, fiye da rabin su a waɗannan ƙasashen ne lamarin ya auku. To sai dai tuni da aka fara tafka muhawara kan waɗannan alƙaluma. Wakilinmu a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A wannan rahoto da ta fitar a jiya Laraba 5 ga watan Maris na 2025, cibiyar mai ofishi a Australia ta ce binciken da ta saba gudanarwa a kowace shekara a ƙasashe 163 game da yawan hare-hare da illolin da abin ya haddasa, a wannan karan ya gano Mali, Nijar da Burkina Faso a jerin ƙasashe biyar mafi fama da wannan matsala a duniya a bara, inda aka yi asarar rayukan mutane 3,885 daga cikin 7,555 da 'yan ta'adda suka hallaka a duniya. Abinda cibiyar ta ce ya zarta wanda aka gani a baya. Cibiyar ta ce Burkina Faso, wacce ta fi sauran ƙasashe makwabta yawan mutanen da suka rasu sanadiyar ayyukan 'yan ta'adda, abin ya ɗan ja da baya a wannan jikon, yayin da Mali ke bi mata, sai Nijar, wacce duk da ƙarancin yawan mutanen da suka mutu, adadinsu ya karu idan aka kwatanta da shekarun da suka gabata, a cewar wannan rahoto. Sai dai mai sharhi kan sha'anin tsaro Abdurrahman Alkasum na cewa bai gamsu da sahihancin waɗannan alƙaluma ba.
Akwai hari guda biyu wanda ba su tabbata ba bisa adadin mutanen da suka mutu. In ka ɗauki kama hari na Tankade ne a cikin Hattawa, wanda cikin rahoton ya ce ciki an kashe 'yan ta'adda su 300, an kashe sojojin gwamnati 237. Ko gwamnati ko su ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ake cewa sun kai harin, babu wanda ya ce an yi shi, an samu mutuwa irin haka, an yi shi haka. In ka ɗauki hari wanda aka yi na Shatumani a cikin jiha Tilaberi, wanda daga ciki aka ce an kashe hula mutum 91, an kashe soji 47. Kaga wannan shi ma ba gaskiya ba ne. Daga ina ne suke amso alƙalumman su har su sa su cikin rahoto haka?
Rahoton ya kuma kara da cewa yadda matsalolin tsaro ke kara ta'azzara a waɗannan ƙasashe daga shekarar 2017 kawo yau, musamman a 'yan shekarun nan biyu na baya, alamu ne da ke nunin ƙaurar ta'addanci daga yankin Gabas ta Tsakiya zuwa yankin Sahel. Shugaban ƙungiyar Moshen Siraji Isa na danganta al'amarin da wasu dalilai.
Manya-manyan ƙwararrun sojawan waɗanda da su ne ke kokowa da ta'addanci suka dawo a cikin ofisuka, suka bar yara sojawa waɗanda ba su da ƙwarewa a fagen daga. To wannan hakika shine ummul aba'isan da yasa hakika har-hare suka yi yawa a jamhuriyar Nijar. Sannan idan kuka ɗauka a Burkina, ko da yake suna sayan makamai ga Rasha da ma sauransu, dukkan manya-manyan makamai da tankoki waɗanda suka saye, idan suka kawo, sai mu ga bayan wata ɗaya biyu 'yan ta'adda sun kwaci wa'annan tankoki, kuma da wa'annan tankoki ne suke kai hari.
To amma kwararre kan harkokin tsaro Ahmadu Bunci Jallo na alakanta yanayin da aka shiga da tsamin dangantakar da ta taso a tsakanin ƙasashen nan uku da wasu ƙawayensu, musamman masu manufofin da ya kira na 'yan mulkin mallaka.
Takarda bai faɗa mun ba wane ne ke bayan waɗannan mutane, tunda mun san in babu kowa bayan waɗannan mutane ba su yi su zo su yi banan da sun kai. Abin da nake son mutane su gane, wanda ke ba su makami, wanda ke ba su kuɗi, Faransi ne.
Cibiyar ta Institute for Economic and Peace a wannan rahoto ta kara da cewa ƙungiyoyin da suka hada da JNIM ko GSIM da IS a yankin Sahel masu alaka da ƙungiyar Alka'ida ne ke da alhakin galibin hare-haren da aka kai a yankin Sahel a shekarar da ta gabata.
Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Ta gaida.